Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, a makon da ya gabata mun yi wasu tambayoyi a cikin shirinmu na auratayya, inda muka gabatar da wannan littafi mai suna Kimiyyar Zaman Aure, kuma 'yan uwa suka yi ta bugo waya kan cewa ina za a samu wannan littafi a matsayin littafi na siyarwa. Muka ce ba na siyarwa ba ne zuwa yanzu, amma akwai tambayoyi da za a yi a ƙarƙashin wannan shiri, waɗanda suka ba da amsa za a yi musu kyautar wannan littafi, wanda za a aiko musu shi a cikin wannan envelope na Mu'assasatu Darus Sunnan Nabawiyya, wato zai zama daga wannan makaranta ce kenan, kuma za a aika musu wannan littafi. To mun zaɓi wasu da suka yi ƙoƙari wajen ba da amsa. A taƙaice dai, abin da muka yi tambaya dama tambaya ce guda biyu. Na farko akan mazhabin malamai guda uku dangane ga hukuncin aure. Malamai na farko waɗanda suke ganin sunna ne yin aure saboda umarni da Allah ta'ala ya yi wa ankihu al'ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuma fankihu ma tsaba lakum, fankihu ku aura, wa ankihu ku aurar, da kuma ma'asharar shabab man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj. Shin waɗannan umarce umarce akan me ake ɗaukan su? Wasu malamai suka ce sunna ne. Abinda ake kira sunna, abinda in ka yi shi akwai lada, in baka yi shi ba babu alhaki. Kuma malaman da suka ce wajibi ne, shi kuma wajibi shine abinda in ka yi shi akwai lada, in ko baka yi shi ba to ka zama abin zargi kuma ka aikata ba daidai ba, wanda zai bayi zuwa ga cancantar azaba ko uquba. To sannan kuma malamai na uku suka ce a'a, ya kasu ne gwargwadon al'ahkamu taklifiyya. Al'ahkam at-taklifiyya su ne waɗannan hukunce-hukunce guda biyar, a ce wannan wajibi ne, wannan mustahabbi ne, wannan haramun ne, wannan makaruhi ne, wannan ja'izi ne. Shine malamai na ƙarshe suka kasa wato ma'aurata zuwa wannan kashe-kashen. Suka ce akwai wanda wajibi ya aure, akwai wanda mustahabbi ya aure, akwai wanda haramun ne ya aure, akwai wanda makaruhi ne ya aure, akwai wanda ja'izi ne ya aure. Da haka muka ce ka kawo misalai kawai na waɗannan. To alhamdulillahi, waɗanda suka sun yi ƙoƙari wajen kawo amsila yadda kowanne zai iya shiga cikin waɗannan ɓangarori guda biyar. Sannan sai tambaya akan me takhbib. At-takhbib, mafi yawa sun ba da fassararsa yadda malamai suka fassara at-takhbib shine wani ya ziga matar wani domin ya kashe mata aure, sawa'un shi yake so ya aure ta ko kuma ba shi yake so ya aure ta ba, sawa'un namiji ne ko mace, babba ne ko yaro. Mutuƙar mutum ya ba wata mace shawara ko ya ziga ta domin ya ɓata mata aure, ko ya ziga wani miji don ya saki matarsa ya lalata auren da gangan, ko ya ziga mace don ta lalata aurenta da gangan, ko kuma shi yake so ya aure ta ya ziga ta ta rabo da mijinta ya aure ta, wannan duk yana ƙarƙashin takhabib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ɓata alaƙar wani mutum da matarsa har suka rabu, to ba ni ba shi, ba shi ba ni. To an kawo misalai akan wannan. So mun zaɓi waɗanda suka yi rubuce-rubuce suka ba da amsila, wato daga cikin waɗanda suka cancanci a aika musu da wannan littafi, kuma za a aika musu insha Allah. Mutum na farko shine Zaharaddin Salisu. Zaharaddin Salisu ya ba da amsoshi akan wannan. Daga ciki ya kawo tambaya ta farko shine an so kowa ya aure. Hukuncin aure ya danganta ga yanayin mutum. Sannan ka rabe-rabe masu yin aure, wajibi ya aure shine wanda yana da damar yin aure, kuma idan bai yi ba ba zai yi ɓarna ba. Haramun ne ya aure wanda ba zai iya sauke nauyin aure ba. An so ya aure wanda yana da dama, kuma rashin auren ba zai zame masa matsala ba. Wanda ba shi da damar yin aure ko da ko yana son ya yi, wanda rashin aure da yinsa duk zai zama ba zai cutar da shi ba. Sannan kuma ya kawo fassarar takhabib shine mutum ya zuga matar wani akan ta bijirewa mijinta. Mutum ya hure wa matar aure kunne don ta rabu da mijinta ya aure ta, ko kuma don wani dalili. To shine ka hadisin a laisa mina man khaba mar'atan ala zawjiha. Saboda haka wannan shi ma shine na farko wanda ya fara cancantar wannan kyauta.
Wanda za mu saka wannan littafi a cikin wato wannan envelope na wato Darus Sunna, kuma za a sa address ɗinsa. Yanzu za su yi magana da masu kula da wannan ɓangare, su Salahuddin bin Khamis, za a tura masa wannan littafi. Sannan mutum na biyu shine Lawal Yusuf Yusuf. Shi ma Lawal Yusuf Yusuf ya kawo misalai waɗanda suka dace da tambayoyin da aka yi, don haka shi ma za a aika masa wannan littafi. Sannan sai Hassan Azarema. Hassan Azarema shi ma za a tura masa da wannan littafi. Sai Kabiru Aminu, shi ma za a aika masa da wannan littafi. Sai Idris Qasim Aliyu, shi ma za a tura masa da wannan littafi. Sai Anas Abdulkarim, sai Buhari Abubakar, sai Saifullah Lawan Muhammad, sai Albani Argungu, sai kuma Isa Abdullahi Isa, sai Umar Garba, sai Muhammad Amin. Waɗannan sun ma haura 10, sun zama goma sha kusan biyu kenan. Amma duk waɗannan za a aika musu da wannan littafi a matsayin waɗanda suka ba da amsa wacce ta zamo gamsasshiya, ko mafi yawa sun ci kaso 80 ko 70% na misalan da suka kawo da kuma tambayar amsar da suka bayar. Da haka wannan wato makaranta ta Mu'assasatu Darus Sunnan Nabawiyya, ƙarƙashin program ɗinta na auratayya, tana yi ma waɗannan fatan alheri, kuma insha Allahu za a ji mu da ɓangare na biyu na waɗannan tambayoyi. Fatanmu shine mutane su dinga fahimtar alfazi na shari'a da abin da ake nufi da su. Kowane fanni a fanni ne, sawa'un fanni ne na addini, in ka ce yanzu almarfu a wajen malaman nahau daban yake, almarfu a wajen malaman hadisi daban yake. Saboda haka sanin kowane malamai da istilahinsu, masu auratayya ko a babin auratayya ko a cikin kitabun nikah, su ma istilahinsu daban yake. Saboda haka idan mutum bai san istilahin fanni ba, kawai zai ɗauki kalma a tsagwaranta na harshen Larabci, to ba za ta ba da ma'anar da ake buƙata ba. Shi yasa zaka ji malamai suna cewa lugatan ma'anarsa kaza, istilahan ma'anarsa kaza. Saboda haka muna fatan alheri, kuma insha Allahu za mu ci gaba da karanto tambayoyi a ɓangare na biyu. Shine akwai wani abu da malamai suke kira zihari a cikin wato harka zamantakewa na aure. To me wannan zihari yake nufi? Sannan na biyu akwai abin da ake kira khul'i. Khul'i, menene misalin khul'i? Ka kawo wannan kalma ɗaya ce kawai, khul'i, zihari, kalma ɗaya ɗaya ce. To kai kuma ka yi bayani, idan malamai sun ce zihari, zihari me suke nufi a cikin matsalolin aure? Sannan an ce khul'i, khul'u, al-khul'u me yake nufi? Kalma ce ɗaya amma akwai matsaloli ƙarƙashinta a cikin kitabun nikah. To me ake nufi da wannan? Shine za a kawo misali, shine tambayoyinmu na wannan Juma'a. Kuma su ma insha Allahu zuwa Juma'a ta gaba za mu yi bayanin ko za mu duba waɗanda suka ba da amsa ta zama daidai, su ma za mu aika musu da kyaututtuka na wannan littafi na kimiyyar zamantakewa aure. Da haka muna fata Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmi, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.